Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu, babi na 15. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda Allah ba zan yarda ba, ita kaɗai nake kalla nake ganin 'yar uwata. Sai na ɗebo mata 'yan sanda sun kama ta. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ai bata rufe bakinta ba ya fita da sauri. Hajiya na kiransa amma ina, bai san tana yi ba. Jijiyoyin kansa sun yi raɗa-raɗa. Mota ya buɗe ya shiga ya fita a guje, yawa zai tashi sama. Ita ma Ni'ima fita ta yi, Hajiya ta ce, "Jidda, zauna a nan ina zuwa." "Hajiya, kar ki je, ki ƙyale sai abin da ya dace." Kallon ta Hajiya ta yi ta ce, "Ko jikina duk kunnuwa ne. Ba zan yarda Mufida za ta aikata haka ba. Sai dai ba ni da ikon hana mutane su zarge ta. Amma ni na san ba ita ta aikata haka ba. Akwai dai wani abu da Ubangiji ya ɓoye mana, Allah ya gaggawa tona asirin ko ma waye ya aikata haka." Tana kaiwa nan bata jira mai Jidda za ta ce ba ta yi gaba. Ashraf kuwa yana isa gida ko fakin bai yi ba ya fito. Balle ya kashe motar, ƙofar falon ya buga duk da a buɗe take. Jin banko ƙofa da sauri ta jiyo ta ce, "Abi Inti, ya jikin nata?" Ai bata ƙarasa ba ya wanke ta da mari sai da ta kifa bakinta ya fashe. Ɗagowa ta yi ya ƙara wanke ta da mari tamkar wata ban. Haka ya dinga ta mola da ita a falon. Da ƙyar take fusgar numfashinta. Tamkar wata gawa haka ta kwanta, ko motsa hannuwanta ta kasa. Cikin ɗacin rai ya ce, "Da ki kashe min ya gwara ni na kashe ki. Daman bayan mugun halinki ashe baki da imani. Me Inti ta yi miki da zaki saka mata guba ta ci abinci?" Da sauri Ni'ima ta shigo da 'yan sanda ta ce, "Ga ta nan, ita ta saka gubar. Ku dakata." Da sauri suka jiyo jin maganar Hajiya. Tausayin Mufida ne ya kama ta, ta durƙusa ta ɗago ta ta ce, "Ku tafi, ba wata guba da aka saka. Wannan family issues ne." "Hajiya, ya kike ƙoƙarin ɓoye mai laifi? Wannan fa babban case ne." Idanuwanta ne suka ja ta ce, "Na ce muku ku tafi. Kai ka ba su umarnin tafiya tun kafin ranka ya ɓaci. Ka kama 'yar mutane kana neman ka kashe ta, wallahi Ash na yi mamakin abin da ka aikata." Ganin yadda ran Hajiya ya ɓace saka ya bawa 'yan sanda haƙuri. Tafiya suka yi, ba haka Ni'ima ta so ba. So ta yi a buga Mufida a jaridu. Sannan ya danƙara mata saki uku. Kayan ana ɗari ma ya yi mata. Zama ta yi hawaye na bin fuskar ta. Alhaji ne ya shigo yana cewa, "Mene ya faru? Jidda na faɗa min wata magana ban fahimci me take faɗa ba." Cikin sauri Ni'ima ta bashi labarin komai. Idan Alhaji ne ya ja shi, "Ashe daman 'yar kunama kika takura sai ya aure? To wallahi ba za ta ƙara zaunan min a gida ba." Hajiya ta girgiza ta ce, "Alhaji, wallahi an ce ba a shaidar mutum, amma Mufida ba za ta taɓa aikata haka ba. Yarinyar nan me ta yi mata? Ko da yake ni na yi kuskuren amince miki 'yar ɗan daba. Ai 'yar tsatson kirki ake zuwa a aura, sannan wannan abin jini yake, musamman zina yaɗuwa take," cewar Alhaji. Mufida da ke kwance a cinyar Hajiya zuciyarta sai wani irin farfar take. Yawa za ta faso ƙirjinta ta fito, ashe daman kuka rahama ne. Daman ta jima da sanin wata ran za a goranta mata halin 'yan uwanta. Allah sarki mahaifinta bawan Allah. Yau gashi kuma abin har sai ya ritsa da sun san waye mahaifinta, da ba su faɗa haka ba. Shikenan ta san ƙarshen ta rayuwar prison za ta yi. Duk wanda ya aikata mata haka ba za ta taɓa yafe mai ba. Hakika ya cutar da ita. Da ƙyar ta iya haɗiye wani yawu mai ɗaci ta ce, "Wallahi Allah ba ni na aikata ba, ko kiyashi ba zan iya kashewa ba, balle inda sa da nake wa kallon 'yar uwata." Muryarta ba ta fita amma tas Ni'ima ta gane abin da take faɗi ta ce, "Wallahi ƙarya kike, da kina yi mata wannan kallon da ba za ki yunƙurin kashe ta ba. Me ce riba ki idan kin kashe ta?" Wata uwar tsawa Hajiya ta saka mata ta ce, "Kin gani da idonki, ita ce ta saka, wallahi idan baki shiru ba ranki sai yayi mugun ɓaci. Alhaji, kai min wata alfarma ɗaya. Tunda nake ban taɓa neman kai min wani abu ba, dan girman Allah da manzansa. Ka bar yarinyar nan a gidan nan. Kar ka ce ta koma gidansu ko ashe tafi da ita.
Tun da har ya iya yi mata wannan duka, wallahi wata ran sai dai na ɗauki gawarta. Ku ba bincike kuka yi ba, sarkin Allah dai yana sama yana ganin komai yake faruwa. Bana zargin Mufida. Allah ya tona asirin wanda ya saka wannan guba. Sai kurum Alhaji ya girgiza. Kai kurum Alhaji ya girgiza ya fita bin bayan sa ashe. Sai jin ƙarar tashin motarsa suka yi. Sosai numfashin Mufida ke sama yana ƙasa. Ganin haka Hajiya ta ɗauki waya ta kira dakto. Ba jima dakto ta zo kai ta ɗakin ta ta yi treatment ta yi mata. Sannan ta bata magani. Ta yi mata allura. Zaman dirshin Hajiya ta yi ta zuba tagumi. Kiran Aisha ne ya shigo mata. Da sauri ta ɗauka ta ce, "Ke ma kenan an faɗa miki. Wallahi Ni'ima ce ta bugo min tana kuka. Ya aka yi hakan ya faru? A ina ta samu guba?" Kallon Mufida ta yi, Hajiya ta share mata ƙwallon da take gangarowa a idanuwanta ta ce, "Wallahi Aisha, Mufida ba za ta taɓa aikata haka ba. Kuɗi ma na zubar ta biyo ni tana gudu ta bani su. Ki duba irin son kuɗi na zamanin nan. Akan kuɗi ba abin da mutane ba za su yi ba. Sai yarinyar da ta nuna mata su sannan ita za ta saka wa guba. Ai wannan zance ne ma daga ji ka san aikin magauta ne. Sun yi haka ne domin su raba su, insha Allah wata ran sai Mufida ta zama abar kwatance. Sai ta zama uwar 'ya'yan Ash, ko bayan raina ban yadda ya sake ta ba." Kansa ne ya sara lokacin da ya ji ƙarshen furucin Hajiya. Ko a mafarki baya fatan Allah ya sake nuna mai wannan baƙar fuskar. Zama ya zaman dirshin ya haɗa hannuwansa biyu ya ce, "Wallahi Hajiya, ko ƙaunar ganin yarinyar nan bana yi. Yanzu da zaki bani izini wallahi sai na kashe ta. Me zan yi da wanda ya yi yunƙurin kashe min jini na guda ɗaya ƙwal da na mallaka a duniya?" Ashraf, kan na ƙara ji ka faɗa ka. Baka tabbatar ba, baka da masani. Allah shine masanin komai. Mu ci gaba da addu'a, Allah zai tona asirin koma waye ya aikata haka. Tashi yayi ba tare da ya ce komai bai fita a hankali Mufida ta buɗe idonta da ke mata wani irin nauyi. Bacci na fuskarta, ta riƙo hannun Hajiya ta ce, "Na gode da irin ƙoƙarin da kai a kaina. Da kika yi a kaina. Amma don Allah ki bar na tafi gida. Sai ya fi muku kwanciyar hankali. Ya kuma fiye min ba zan iya zama ba. Wallahi na ɗauka wannan ita ce ƙaddara ta. Na riƙe ta kuma da hannu biyu." Rufe mata baki ta yi ta ce, "Ki daina faɗar haka, ke da Ash mutuwa ce za ta raba ku." Kallon wayar da ta yi ashe bata kashe ba. Kashewa ta yi domin a halin da take ciki ba za ta iya yin waya ba. Gabaki ɗaya wannan yau ba mai farin ciki har aka sallamo Inti. Da yake abin da sauƙi tun da suka da tana cinyar Ash, sai kuka take ummanta. Alhaji da ya gaji ya daka mata tsaye kalli Hajiya ya ce, "Ko abincin hannu ban yadda yarinyar nan ta ƙara bata ba, tun da kin matsa sai ta zauna." Jidda ta ce, "Gaskiya kam wallahi haka ya kamata, domin idan aka yi saki, wallahi Allah yarinyar nan tsaf za ta iya dawowa ta kashe ta. Wataƙila wani abokin hamayyarsa ne ya bata iyayen kuɗi ta aikata haka." Ajiyar zuciya Hajiya ta saki, Alhaji ya ce, "Ash, ko don yarinyar nan ta sake da 'yar uwan mamanta ko za ka aure ta?" Nima da take laɓe fitowa ta yi, sai kuma ya ji suna hira. Ta laɓe saboda murna kusan taka rawa ta yi. Ta kasa kunne domin ta ji me Ash zai ce. Buɗe baki ya ce, "Duk abin da ka yanke zan bi domin bani da ta ciwo." "Alhamdulillah, haka nake son ji. Gobe zan samu mahaifinta mu yi magana, sai ka ɗaure ka gyara gidanka." Wani murmushi Hajiya ta yi an zo wajen. Abin da tun farko take so su fahimta sun kasa fahimta. To yanzu za su san wace ce Ni'ima da mahaifiyarta. Tashi ta yi ta ce, "Inti a gona za ta zauna wallahi. Ka je can ka yi aurenka, amma ba zan ba da Intisar ba." Alhaji ne ce, "In dai wannan ne abu mai sauƙi ne. Ke fa kika ce kin ci kin gani, ba shi kenan ba, magana ta wuce. Ki dai saka mai albarka, Allah ya kaɗe musu duk wata fitina." Cewa ta yi, "Amin ya Allah," ta shiga ɗakinta da sauri. Ni'ima ta juya za ta shiga ɗaki. Waya ta ɗauko cikin zumuɗi. Ta buga man bugu ɗaya ta ɗauka ta ce min, "Burin mu ya cika. Ash ya amince zai aure ni." Mom da take riƙe da plate ɗin cin abinci hannunta sai da ta jefar ta ce, "Don girman Allah. Daman boka ya ce min idan ransa yana ɓaci za su yi sauri su aikatar da aikinsu. Ko ta yin auren ki aka yi masa ba zai ƙi ba amincewa ba. Ki ce na kusa shiga sahun manyan mata. Wallahi kuwa Mom, kin kusa shiga sahun su.
Ke dai na shiga cikin gidan kin ga wannan shegiyar yayan nan tasa, sai na taka mata birki. Domin isa za ta nuna min ta ce ita ta tsara komai. Sai dai mu kai ta a rufe mana bakinta. Ni tun yaushe ban ce ki raga wa kowa ba, har ita uwar tasa. Domin baƙin ciki take mata. Wallahi ci ubanta za mu yi sosai. Sai yadda kika yi da shi ya zama mallakin mu. Wannan shegiyar uwar tasa za ta sani ne. Dariya Ni'ima ta yi ta ce ina yin kimam, sai an jima. Zan je na duba Inti. Ke uwar zumuɗi, ki nutsu ki dinga abu yawa wata salaha. Da kaka sai dai su ji kiɗa amma a magwa. Kar ma ki nuna kin san me ake ciki. Ki kuma gyara jikinki. Dariya Ni'ima ta yi ta ce sai ka ce ba rainanki ba. Kashe wayar mom ta yi da sauri, Ni'ima ta ajiye wayar ta shiga toilet. Wanka ta yi ta gyara jikinta, still har yanzu su ne a falon. Kallon Intisar ta da idanuwanta ya kaɗa ya ja ta ce, "My baby, me zaki ci? Me kike son ci?" Ɗauke kanta ta yi ta ce ba zan ci ba. Ni na ummi na zan ci. Cije lips ɗinta ta yi ce ni ce umman ki, kin ji Inti? A'a, ke ba ummi na bace. Ummi na tana yi min tatsuniya sannan ta koya min karatu. Ta yi min addu'a ta ce Allah ya bani lafiya, ke ba kya yi min. To zan dinga yi miki yanzu, me kike so? Cikin ɗaga murya ta ce ba na so. Ba zan ci ba, ba na so, ummi na ita ke bani abinci, ba zan ci naki ba. Kuka Ni'ima ta saka yawa gaske. Anti Jidda ta rungume ta ce yi shiru. Insha Allah ƙarshen makircin ta ya duzo. Dole idan ta ga ba ha za ta bar mana gidan. Alhaji ya ce wannan haka yake, Allah ya shige mana gaba. Amin ya Allah suka ce banda ashi da ya kura Intisar ido. A kwana tashi babu ya washe gari Alhaji Abubakar ya je neman auren Ni'ima gurin mahaifinta. Da yake duk gida ne sai ya amince ba tare da wani dogon bincike ba. Aka saka wata 2. Sosai shiri ake ba kama hannun yaro. Kullum Jidda na gidan da 'ya'yanta, a cikin yaranta Ikram ce kaɗai take kula Mufida. Kasancewar shekarunsu kusan ɗaya. Sannan ajinsu ɗaya da ita, Hajiya ta maida ta makaranta. Domin ko zana jarabawar ƙarshe ba ta yi ba. A aji 3 na jiniyo ta daina zuwa. Yanzu ba ta da wani buri da ya wuce ta ga ta yi karatu, ta tallafa wa kanta da ma 'yan uwanta. Yau ma da wuri aka tashe su, gashi zaɓe ya taho gadan-gadan. Sakowa ta yi ta ba mai napep ɗin da ya ɗauko ta kuɗinsa. Ta fara tafiya da yake tsakaninsu da titi da 'yar tafiya. Tafiya take cikin kwanciyar hankali. Ji ta yi an baɗe ta da ƙura, da sauri ta kalli motar da ta wuce. Motar Anti Jidda ce, tun safe suka fita da Ni'ima. Kai ta girgiza, wannan nuna ƙiyayya har ina. Tana yi musu fatan Allah ya ganar da su. Ci gaba ta yi da tafiyarta har ta ƙarasa gidan. Gaishe da mai gadi ta yi. Ta shiga cikin main falo, iyayen akwatuna ta gani a zube. Yar gidan Anti Jidda Zakiya ta ce, yar gidan Anti Jidda Zakiya ta ce, a shigo a ga lefar matar so ba matar shige ba. Kayan da za ta saka ma yana gagarar ta, sai sadakar kayan marigayiya aka bata. Sai ta san da ita take share su ta yi. Ta wuce su, Hajiya bata nan ta tafi umara. Shi yasa suke yi iskancin son ransu. Anti Jidda ta ce, ke yar gidan karuwai da 'yan daba. Ci gaba ta yi da tafiya, bata ma nuna ta san tana wannan maganar ba. Sai ma ƙara haɗe ranta ta yi, ke Mufida ba da ke nake ba. Sai a lokacin ta kira sunanta na yanka, ta juyo ta ce anti gani, ba jikin kira sunana ba ne. Ta bai baki anti ta ce ki dafa mana abinci. Sauran kuma ki saka mana guba a ciki. Ga kuma lefen yar gata nan ki zo ki gani. Kar ki ce ba a yi miki adalci ba. Kai mama, wani adalci kuma? Ita awa, wallahi mama kina da matsala. Cewar Zakiya Ilham ta ce, wallahi kuwa sai ma ta sace wani abu. Kin san zuciyar 'ya'yan talakawan nan. A hankali ta ce to, tana faɗa haka ta bar gurin da sauri har tana harɗewa. Dariya suka saka, Ni'ima ta ce 'yar gidan tsohon 'yan daba. Tana shiga ɗaki bedroom ɗinta ta fashe da kuka. Durƙusawa ta yi tana kuka sosai. Kewar 'yan uwanta ne ya addabe ta, Allah sarki. Ko a wani hali suke gani? Ko a wani hali suke? Ganin tana ɓata lokaci ta tashi cire kayan da ta yi ta shiga tawul. Wanka ta yi ta saka doguwar riga atamfa. Ta zindima uban hijabi, sallah ta yi sannan ta fito. Zakiya ce ta kalle ta ce, sai yanzu kika ga damar fitowa, an fara miki nan irin gidan malam ɗan daba ne da zaki mana horon yunwa? Banza ta yi mata domin tana tsoron ta yi magana su naɗa mata uban duka.
Domin abin da ta lura su hakan suke so. Ash ne ya shigo da Inti a hannunsa. Hannu yarinyar ta dinga miƙo mata, jikinta ne ya fara rawa. Domin Allah ya sani tana tsoron wannan mutumin. Ba ta fatan Allah ya ƙara haɗa ta da shi. Yar ƙwalla ta goge ta wuce shi bata juyo ba, duk ko uban kukan da Inti ke yi. Domin wannan dokarsa ce, har cewa ya sai ya kulle mahaifinta. Wannan mai sai da icen. Wani irin ɗaci da tuƙuƙi zuciyar take mata. Ina laifin su tsaya ita kaɗai kar su sako bawan Allah mahaifinta da bai san me ke faruwa ba. Shiga kicin ɗin da ta fara fere doya. Ta dafa ta, sannan ta yi musu miyar egusi. Ta ji nama da ganda da kifi duk a ciki. A matsayin gidan bakum ta zuba musu tare da ƙaton tire. Da ƙyar take iya ɗauka ta kawo musu falon. Har yanzu yana nan yana kallon ta. Jidda ta ce, "Ke wacce irin jaka ce, a nan ake cin abinci? Ko a gidan wannan shegiyar uwar taki dilar kayan maye haka ake yi?"